السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيا قلوب المتقين ونورها وألهمها وأدبها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى، ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, da miƙa salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan uwa masu albarka, baƙi da muka zo da waɗanda muka sama a wannan wuri, a wannan farfajiyar hilin Baradan Wamakko Alhaji Aliyu, kuma gaban babban masallaci na wannan gari, mune muku addu'a, amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. A kan wa shugabanni da'a, wanda yake ni an san ba aiki na ba ne wannan, amma dai an ce na zo na share ma malamai fage, malamai za su zo baya, za mu ɗan share musu fage su zo su ci gaba da ayyukansu. To cikin 'yan mintuna da muke da su, da kuma ƙarancin abin da muke ɗauke da shi, da kuma rashin sabo da iyawa da abin da muke kai yanzu, za mu ɗan yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama. Muna roƙon Allah ya muna mawafaka ga abin da za mu faɗa, ya sa mu faɗi daidai da abin da ya dace. A alaramma, karatunmu yana da faɗi gajere, faɗinsa babu lokaci, gajerensa ƙarancin lokaci. Za mu yi magana ne kan makarimul akhlaq ko husnul khulq. A makarimul akhlaq ababe ne masu mahimmanci a rayuwar kowane musulmi. Kai ba musulmi ba, ko kahiri adda makarimul akhlaq zai ji daɗin zaman rayuwa, ko kahiri bale shi musulmi. Ibn al-Qayyim, in ban manta ba, yana cewa addini kulluhu khulq, faman zadaka alal khulq zadaka alal din. Shi addini gaba ɗaya ɗabi'u ne kyakkyawa. To duk wanda ya hika kyakkyawan ɗabi'u a cikin addini, to addinin ma ya tsere maka shi. Don haka za mu ga cewa idan muka kalla rayuwar Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ci nasara mahi yawa 70% ga da'awa ta saboda kyakkyawan ɗabi'unsa da yake da su. 70%. Za ka samu mutane da yawa wanda ƙala Allahu ƙalar Rasul ba ta sa ya saurari abin da kake faɗa, kuma ba ta sa ya biyo ka ya bi Allah ko ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kyakkyawan ɗabi'unka na ma'amala da kyautatawa da kulawa da shi, sai ya taho tare da kai. Da yana kyamar ku ahli sunna, yau sai ya zan shi in an ka ce ahli sunna ba na kware ba ne, shi yake faɗa da wanda ya ce ba na kware ba ne, saboda kyakkyawan ɗabi'a, halayenka masu kyau, na mai magana mai kyau. Matsala ta same sa, wadda aka yi mai jaje, ka je ka yi masa jaje, wadda aka taya shi murna, ka taya shi murna, kana da abin bashi, ka bashi, ka yi mai magana mai kyau. In ka ganai, ka zan mai bushashatul wajhi alan nas, mai sakin huska ga sauran mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goge, ya gagara, ya fi kowa a irin wannan fagen. A haka ne Allah subhanahu wa ta'ala shi da kai ne ya bashi certificate na cewa yana kan ɗabi'u godaddi masu girma, masu tsada, abin so, abin yabo ga kowa.
Kahiri da wanda ba musulmi ba ma sun yadda da wannan cewa Annabi yana bisa ɗabi'u masu kyau. Allah subhanahu wataala ke cewa wa innaka
إنك لعلى خلق عظيم.
Allah subhanahu wataala ce wa innaka, lalle kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'ala, kana kan ala khulqin azim, kana kan ɗabi'u masu girma, masu daraja, ɗabi'u da aka son kowane musulmi ya yi koyi da su, ya riƙe su. Don mi? Don cin amfanin rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Saboda mi? Duk yadda ka zama, komi iliminka, komi mulkinka, komi darajarka, idan ba ka da ɗabi'u na ƙwarai, to ka samu raguwa a rayuwarka ta duniya. Ta batun ta lahira, ta duniyan ma ka samu raguwa, ka samu raguwa. Wallahi ko jahili na bugu da kashi adda ɗabi'u masu kyau, wallahi sai ya ji daɗin rayuwa ta duniya, dan ɗabi'un nashi masu kyau za su sa ya samu rayuwa ta kusanta da jama'a, suna mutunta, suna karrama shi. Amma in an samu akasin haka, to an samu matsala. Ya bayin Allah, idan muka kalli rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duka rayuwa ta kamin ya zama annabi yana kan wannan turbat. Bayan Allah ya aiko shi, sai ɗabi'a ta ƙara ƙaruwa, wanda yake idan mun kalla a tarihi za mu ga ababe da dama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam sanadiyya haka masu ƙiyayya da shi sun dawo masoyansa, wayanda ba su so ne sun in sun gan shi suna iya kashe shi, suna iya ba da dama a kashe shi, sun dawo masoyansa. Akwai wani wanda ake ce masu Sumama bin Usal. Kamin ya musulunta ya ce a duniya gaba ɗaya, a ƙasar duniya lokacin gaba ɗaya, babu huskar da ya tsana, wadda bai son ya gani, wadda bai so, bai ƙaunata gaba da baya, irin ya ga huskar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana nesa, bai kusanto shi ba, bai musulunta ba, bai kusanto shi bai ga ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya kusanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce an wayi gari yanzu ba wata huska da asaman ƙasa wadda ni fi so ta hisoyuwa garan irin huska Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka tambayi saboda mi? Ya ce saboda kyakkyawan ɗabi'u da ni gani gare da irin yadda yake mu'amala da sahabbansa da mutanensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk darajar da Allah ya bashi da matsayi, shugaban mutanen duniya gaba ɗaya, amma idan ka taho shi da wanda ƙaramin sahabi wanda ba kowa ba, in ka taho baka ganin, baka gane bambanci, dan ba zai nuna musu bambanci ba. Da za a je wurin neman wani abu, za a ga Annabi da kai ne ya ɗauko ya yi, makon ya zauna a je a yi, a shi ma shigowa ya kai ni da matsayinsu, suna matsayinsu guda, duk mutane na, sai ya karrama su, ya mutunta su, kada su dinga ganin ya ɗauke su bayi. Wannan kyakkyawar ɗabi'a ce. Kana jagora, kana shugaba, kada ka maida mutanen da ke hidima tare da kai kamar bayi. A'a, nuna musu kai ma su ma suna da matsayi, suna da kima a wurinka. Yadda suka mutunta ka, ka mutunta su. Ko da za ka fara su ce bari, ya yi ka je ka yi zaman ka, su dinga yi kana cewa ai kawai. A'a, zo ka fara ce a'a, karamakallahu, ba sai kai ba, ko a'a, honorable, ba sai kai ba, sai su ga cewa dai kai ma ka mutunta su, ka darajanta su. Wannan yana nuna saƙonka, yana nuna kyakkyawan ɗabi'u da kake ɗauke da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin yana waɗi, ya ce kamin in musulunta ba wani addini da nake kyama, nake haushi da shi irin addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ya ce amma da ni taho ya koya min addinin, ni gane addinin, yau an wayi gari babu wani addini da asaman ƙasa wanda ni fi so yadda addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ya ce kai, saboda ƙiyayyar da nake da Annabi Muhammad kamin in musulunta, Makkan ma na hi ƙiyayya da ita, ban son in ji ko sunanta, ko sunanta ban son in jiya, saboda ƙiyayya da nake da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda ɗaya ɗan Makka na, an Makka. Ya ce amma da ni taho ni zaune shi, sai ni ji yanzu na hi son Makka da kowane gari saman duniya, saboda kyakkyawan ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa aina ru'asa'una? Fa aina ulama'una? Ina malamanmu suke? Ina shugabanninmu?
Ina 'yan kasuwanmu waɗanda Allah ya ɗaga ba su daraja? Ga irin tarbiyya, ga irin ɗabi'u da ake son mu koya waɗanda mun ka samo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama Alƙur'ani ya ce muna: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Mutai dai. Allah ya ce laqad, haƙiƙa tabbas, kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ya zamo gare ku kyakkyawan koyi. Duk wanda ka son yayi koyi da ɗabi'a da hanya mai kyau, to ya bi wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake kanta. Ka bi ɗabi'un Annabi, ka yi ƙoƙari ka yi kwaikwayo. Ko ba za ka iya cimma annabin ba, amma ka yi kwaikwayon zama ka kwaikwayon ka bi irin wannan ɗabi'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uswatun hasana, amma Allah ce ba ga kowa ba, liman kana yarjullaha, ga wanda ka son Allah, yake ƙauna Allah, yake son rahama Allah ranar kiyama, wal yawmal akhir, rahama Allah duniya da lahira. Wanda ka son ta, to yayi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin ɗabi'u ne da umarnin da yayi da ayyukan da ya aikata. Wa zakara Allah kasira, kuma ya ambaci Allah da yawa. Shi ambaton Allah baya da adadi, ko yaushe ana son baya zan cikin ambaton Allah subhanahu wataala. Ashe koyi da Annabi Muhammad cikin ɗabi'unsa, wannan zai jayo muna mu samu ni har wanda ba musulmi ba ya yadda da mu. Amma ɗabi'unmu yau in ka kalla mun lalace, mahi yawan mu ɗabi'unmu suna da gyara. Zaka ga muna tare muna da'awan musuluncin ga, amma ɗabi'unmu akwai hasada, ɗabi'unmu akwai ƙiyayya, ɗabi'unmu akwai rashin tausayi, ɗabi'unmu akwai son kunyata ɗan uwa da dai abin da ya kama da wannan. Duka ba ɗabi'u ne na mai imani ba. Musulmin da Allah ya kamata, musulmin da ya bi Allah, ya yarda da Allah da umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duka waɗanga bai kamata a ce muna kusa da irin su ba, bale ma mu aikata su. Cikin ɗabi'u masu kyau, yana da kyau ka zama mai yahuwa ga abin da aka yi maka, mai yahuwa ga abin da aka yi maka. Kowa ana wa kuskure, dan muna wa Ubangijin mu kuskure, mu dawo mu nemi yahuwa kuma ya yahi muna. To cikin ɗabi'u masu kyau akwai yahuwa. Yana cikin makamin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi mushrikan da basu yarda da shi ba. Ya yi ta kiransu, Allah ya ce, Allah ya ce, basu yarda ba. Amma haƙuri da ya kai da su, in sun yi mai ba daidai ba, sai ya sa suka dawo suna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukalla tarihi ya faɗa muna akwai wani baƙauyen Balarabi ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sha kwala Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ji matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk a duniya ba wanda ya kai shi, ba wanda ya kai shi. Baƙauyen Balarabe ya zo ya sha mai kwala. Da ya sha kwala kuma ya magana irin ta ƙauyawa, irin tawa ta ƙauyawa, ta ƙauyawa. Ya ce dukiyar baitul mali ba ta babanka bace, ba ta innaka bace, a bani. Don Allah yanzu kamar ka je ka samu gwamna, ba ma bari haka yayi ko? Yanzu da Allah ka je ka sha kwalar gwamna, ka ce gwamna, kuɗin da aka kawo, allocation da aka kawo, ba na innaka bane, ba na babanka bane, ba ni. Ko da haka ma za ka je tus. Eh, sai makabarta wallahi mallan, sai makabarta. Sahabbai suna kewaye da Annabi, an kai cewa wurin bakauyen Balarabe nan, aka ce a ku ƙyale shi, ku tsaya. Ya ce sake ni. Ya sake kwalate. Ya ce to na sake. Ya ce to kamin mu yi magana komi, ba na in rama, bari ni ma in sha ma kwala yadda ka sha min kwala. Sai ce a wala ni ba za ka sha min kwala ba. Ya ce saboda mi? Ya ce na san kai mai yahuwa hake, mai afuwa ke, kuma kana yahi min. Ya ce na yahi maka. Ya ce na yahe ma. Bayan haka dama ya taho da raƙumma ne wayanda ya kasa a loda mai kaya. Sai Annabi ya kira masu kula da dukiyar baitul mali, ya ce ku tai da shi wurin raƙumma ne, ku cika mai raƙumma ne ya wuce. Aka je aka yi mai lodi, aka cika mai raƙumma ne yanzu ba. Don Allah, wane irin kyakkyawan ɗabi'a ce da iya ma'amala da mutane ya wuce wannan? Wane ne? Yau ko wanda hake tare da shi kullum kuna yi magana guda faɗa maka baka iya juriya. Kila in ya faɗa ma guda, sai ka faɗa mai babbaƙu biyar ko shidda. Ina zamuna? Yaushe wayanda an nesa da mu za su kusanto mu?
Mu ji irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cikin ɗabi'u ne masu kyau. Ba marowaci ba ne. Rowa ba ta cikin ɗabi'u masu kyau, ba ta cikin makarimul akhlaq. Rowa, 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 rowa. Ka ga mutum Allah ya toha mai asiri, ‘yan gidansu ma na kuka, bale makwabta da na kusa da shi, saboda bakar rowa. Wai kuma aka yi kaso in ya to a lulluɓe shi, ana ta honorable, ana ta excellency. Marowaci ba ka samun komi wallahi. Wallahi duk wanda yake da makarimul akhlaq zai zan ajwadun nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas ne, ya fi kowa kyauta. Kai, ba a taɓa tambaya Annabi abu ya ce babu, ko babu shi bai ce ma babu, sai dai a jira. Ba a cewa Annabi ba ne ce a'a babu, sai dai in babu shi a ɗan jira, a ɗan jira. Kaiwa, niwa, kuwa, muwa, ya muke yau? Maƙocinka kana da buhuwa sun cika sito ɗinka, ya ko uku ba dafa mai abinci ba, ya kon biyar ba dafa mai abinci ba. Kuma in kai to ka shaida babban tabarma inda an ce Allah kai mu aljanna, sai ka ce amin amin. Wallahi ko aljanna da sai kai kamar kana yi yanzu, dan akwai kuɗi da yawa. Ka bi hanya mai kyau. Hana lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa idfa billati hi ahsan fa idhal ladhi bainaka
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ina kuke manya-manyan shugabanninmu da malamanmu? Allah yana ba ku maganin farin jini. Allah yana ba ku maganin da za ku magance maƙiyanku wayanda ba su ku. Ga magani, duk wanda ka son ya samu masoya da yawa, ya samu mabiya masu binai, in ya ce atai atai, in ya ce a bari a bari, to ga magani Allah bai ba sai an ba da ko sisi ba. Allah ya ce idfa billati hi ahsan. Ya kai honorable, ya akramaka Allahu, ya duk wanda Allah tuwa masiri, kai ko ba ka da ko sisi, ana idfa billati hi ahsan. Idan mutum ya faɗa ma bakan magana, faɗa mai wara. In mutum ya zagi babanka, ya ce wane ya cika ce, ya ce kakak kakak kakak, kai duk wanda asalin gidanku kaza kaza te, sai ka ce Allah sarki, na roƙi Allah duk wanda a asalin zuriya ku Allah yi musu albarka ya sa su aljanna. Ka kare shi ko ba kare da shi ba? Makarimul akhlaq, ɗabi'u masu kyau kenan. Zai ji kunya gobe, bai kuma bacin ka, wallahi bai kuma bacin ka cika, amma dai na ji kunya fa, ko bai faɗi gaba gare ka ba, na zagai, wallahi ya min addu'a, bai kuma bacin ka. To in ko akwai kaya, mutum ya yi ma haka, in mai addu'a kuma ka bashi. Kaga makocinka in ya tobe sallama bai gaishe ka, laihinka na kana da kuma laihinka na wallahi mallam. A irin yanzu ai ka mai buhun gumi mallam, billahi lazi ai ka mai buhun gumi. Idfa billati hi asan, kana tura mai buhun gumi, gobe ko da haka masalla asuba sai ya riga ka bakin garkat. A sai ka ce a aka ranka ya daɗe, Allahu ranka ya daɗe, mun ga Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka, Allah ya jagora, Allah ya riƙe ma matsayinka, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, mun ji daɗi, mun ji daɗi. Gobe kullun yayin sallah bai wuce sai ya to ya ce Allah, Allah ya kama ma. Idfa billati hi ahsan. Amma ka riƙe, fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawa, sai zan wanda tsakaninka da shi akwai ƙiyayya, zai dawo ka annahu waliyun hamim, masoyi na kud da kud, wanda ko tusa kana ji baka jin kunya ka sako ta gaba gare ka. San masoyin da kai da shi babu abin da aka ɓoye mai, babu. Sai ya zamo haka da ko makiyinka na. Allah rama an ce mana lokaci yayi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da Allah karare ya faɗa mai cewa ya ƙara haƙuri, ya ƙara haƙuri da mutanen da yake tare da su cikin makarimul akhlaqi nashi. Allah yake ce mai khudhil afwa.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن المشركين.
Alaramma, khudhil
وأعرض عن الجاهلين.
Allah ya ce khudhil afwa, ka riƙi rangwame, yahuwa, ka riƙi yahuwa. Khudhil afwa wa amur bil urf, kuma ka yi umarni da aikin alkhairi. Cikin ɗabi'u na ƙwarai, umarni da aikin alkhairi. Wa a'rid, kuma ka kauda kai, anil jahilin. Kakka ce kwayi ma sai kayi, ka ce ya ce wallahi ni kwayi ne sai na mai a haba kai, sai ka ce ba musulmi ba, sai ka ce ba musulmi ba. An ce lokaci yayi, amma fa bi ma rahmatin, ba mu ko ban fasara ba, fa bi ma rahmatin min Allah.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
ولو كنت فظا
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
فاعف عنهم.
واعف عنهم.
واستغفر لهم.
واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
وإذا عزمت.
فإذا عزمت فتوكل على الله.
Dai.
إن الله يحب المتوكلين.
Da ƙarshe muna addu'a ga Alhaji Shehu, uban ƙasar Gedawa, haka ne ko? Allah ya wa rayuwarsa albarka. Shigowarmu shi ya karɓi bakuncinmu, mun ci abinci, mun sha ruwa, mun sha lemu, ya tarbe mu, duk abin da ya kamata ya mana ya yi mana. Yadda ya ciyar da mu, Allah ya bashi abincin aljanna, kuma Allah ya ƙara bashi matsayi, ya ƙara riƙe masa, kuma Allah ya mallaka masa al'ummarsa. Na ƙarshe, wanda muke farfajiyar wannan gidan nashi, Alhaji Aliyu Baradan Sokoto, wa maku Baradan wa maku. To an samu promotion ko? Baradan wa maku, Baradan wa maku. Allah ya wa rayuwarsa albarka. Gashi nan muna tare da su, gashi nan yana saurare, shi ma ya shirya. Ashe kila in mun kare za a koma double. Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Wannan kujerun naku Allah ya ƙara riƙe muku su, kuma Allah ya sa ku amfanar da al'umma, Allah ya sa ku amfanar da al'umma. Kuma da ƙarshe, uban gayya, sanata, sarkin yamman Sokoto ko, Allah ya ƙara mara rayuwarsa albarka ga yadda yake ƙoƙarin taimaka ma bayin Allah, wanda mun san duk waɗanga ayyukan in mun kalla shi ya assasa su. Allah ya ƙare masa jagora. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.